Gamayyar gonakin Mega na taka rawar a zo a gani wajen samar da abun yi da kuma wadata al'umma da abinci. Sakataren dindindin na Ma'aikatar Albarkatun Gona a Jihar Borno, Dr. Tijjani Ahmad ne ya bayyana haka tare da yin ƙarin haske game da bikin Ranar Alkama na wannan shekarar da ya gudana.
Mega Farm ɗin wani idea ne wanda yake shi mai girma gwamna Professor Babagana Umara Zulum shi kaɗai ya tunanin wannan abin, ya kira masu kwamiti as a ministry, kuma ya kafa kwamiti, ya ce mai shouldering ɗin wannan mega farm. Ya faɗa mana a zahiri cewa shi mega farm ɗin nan, ya ce mutanenmu they lost almost everything saboda insurgency ɗin nan. Mutane wasu tsirara suka bar wasu kayan su kawai, sai kayan jikinsu suka fita. An ƙona kayan abincinsu, means of livelihood na gaba ɗaya an ƙona. To an ɗauke su an mayar da su garinsu. So issue na kullum a rinka baka abincin ba zai ɗore ba. There should be no continue because abin da girma, garin da girma. So in that light, ya ce the best thing shine duk da an ba su kuma ana ba su irin gudunmawa daidai gwargwado da gwamnati ke ba su, ya kamata su ma a encouraging nasu su fito su yi noma, su samu abin da su ciyar da kansu.
Dr. Tijjani Ahmad ya ce ɗaya daga cikin manyan ƙudurorin gwamnatin Zulum shi ne inganta ayyukan noma.
Bayan an baka gonan fa, za a baka iri kyauta. Iri certified, iri mai kyau mai inganci za a baka kyauta. Za a baka takin zamani kyauta. Za a baka maganin ƙwari kyauta. Duka gwamnati.
Sakataren na dindindin ya ƙara da cewa gonakin na Mega ana tafiyar da ayyukansu a kusan dukkanin yankunan ƙananan hukumomin jihar.
Duk wani local government da yake da accessible, duk wanda yake accessible a Borno, ba inda ba ma bunƙasa noman rani.
Masu hikimar magana dai na cewa noma na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.